Na ga zaman wahalar duniya ga mutane, wani rashin uba, wani rashin uwa, gare su ya wani jinsi kukan gidansa yake.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Kukan Kurciya. Shirin Kukan Kurciya na kawo muku tsokaci dangane da sha'anin siyasar ƙasa, tsaro, tattalin arziki da kuma sauran fannoni na rayuwar yau da kullum. A wannan shiri na yau mun yi babban kamu, muna tare da Dr. Yunusa Tanko, wanda ya yi kakaki na Majalisar Yaƙin Neman Zaɓe na ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party. Ko da ke ai Doctor, na san kai ma ba ka takarar shugaban ƙasa.
Kwarai da gaske.
Yanzu kuma kana kakaki.
Alhamdulillah.
To madalla. Ni kuma sunana Hassan Maina Kaina da zan jagoranci wannan shirin. Doctor, idan za mu fara, an yi gwagwarmayar yaƙin neman zaɓe, an yi zaɓe, kun je kotu a karo na farko, kun je ɗaukar ƙara, an je kotun ƙoli.
Na'am.
A ƙarshe dai ga abin da ya kasance daga baya nan. So yanzu gwamnatin jam'iyyar APC ta karɓi ƙasa kuma ta shiga gudanar da sha'anin mulki gadan-gadan. Ku a matsayin ku na 'yan adawa, ya kuke kallon kamun ludayin wannan gwamnati?
To alhamdulillah, dama can mun riga mun faɗa shi, mun gama batutuwanmu akan ita zaɓen da aka yi. Idan muka tabbatar cewa an yi mana adalci tsakani da Allah, sai mu san inda muka nufa. To shi wanda yake neman kujerar shugaban ƙasa a tutar Labour Party, Peter Obi, ya fito ya furta magana, ya ce to yanzu mun zama 'yan adawa sahihiya. Ma'ana shi ne duk wani abin da gwamnati ta yi da ba daidai ba, za mu fito mu faɗo yadda ya kamata ta yi a yi ta, kuma idan aka yi kuskure za mu fito. To yanzu inda muke ganin yanzu tun daga farkon ma ita gwamnatin kanta gaba ɗaya suna ta tafka kuskure. Ko a ɗaukan ma ministoci da suka ɗauka, mun riga mun gani har wayansu ake sokewa ma a canja wayansu. Kamar da aka ɗauki shi ministan sarrafa kamar jirgin sama, mai sunansa Festus Keyamo, na kasan da wani aka ɗauka sannan shi ma aka canja shi.
Keyamo.
Akwai kuma wata wayansu da ake kasan akwai wani matsala da yake idan ka yawwa da yake kasan idan ka saba da yin ƙarya, yawwa in ka saba da ƙarya sai ka nemi wata ƙaryar ka rufe wancan ƙaryan, to ka dinga tafka ta kenan.
Da wannan yarinyar ta Kano. Sheti, Sheti Maryam Shetty.
To har ya zama cewa ka san cewa da muka je kotu muna ƙalubalantar shi shugaban ƙasa cewar bai da takardun ma da ya kamata ya tsaya zaɓe. To ya zama cewa ministocinsa ma gudan kamar guda uku ma kansu ba su ma da takardun da ya kamata masu zama ministoci. A misali, kaga akwai minista da yake ita tana bautar ƙasa ce take har yanzu ba ta ma gama ba, amma ta zama minista. Wannan bai dace ba, bai kamata ba a ƙarin kundin mulki, bai kamata ba. To akwai kuma waɗanda su ma ake tuhumar su cewa ma takardar ma cewa sun gama mu a kamar aikin Najeriya kamar NYSC ba su ma da ita. To kaga daga nan aka fara samun tafiyar nasu ma gurɓatacciya ce. To mun yi suka akan wannan. To yanzu kuma yanzu ne muka lura cewar she suka fito suna wani irin amcin shata, suna ƙoƙarin su daɗaɗa wa mutane. To gurin daɗaɗa wa mutane sai suka zo suka gurgunta ma gaba ɗaya ƙasar gaba ɗaya. A misali a maganan ratatan man nan da ake kira palliative da kuma ita kuma subsidy da ake magana. To kaga a nan suka ce za su cire, ba su yi wani kyakkyawan shiri ba. Suka ɗunguma 'yan Najeriya a cikin wani irin hali da yake yanzu nan ma mutum ma bai iya cin abinci a gidansa saboda shi ya sha mugun wahala.
Amma Doctor, ko ku kanku ai kaman a baya, kaman lokacin da kuke yaƙin neman zaɓe, kuma kuna da niyyar cire wannan tallafin.
Na'am. Kwarai da gaske muna da niyyar cire wannan tallafin, amma ai za ka iya furta magana, to amma ba mu da cewa a lokacin da za mu cire ba. Mun ce za mu iya cirewa, za mu iya cirewa, amma muna da lokacin da za mu cire. Misali, za ka ce za ka yi abu, amma sai ka nemi yadda za ka tabbatar cewa mutanen ka suna cikin kwanciyar hankali, at least nishaɗi ko ɗan kaɗan ne, kuma za su fahimta.
Mu namu tunanin cewar za mu yi kafin mu yi in shi ne za mu tabbatar cewa akwai bututun man da ake kiransa modular refinery. Su muka so mu gina a kowane shahi na Najeriya, shahin nan guda shida a kudu maso gabacin da yamma da kudu da tsakiya da kowa ya samu wannan modular refinery din saboda a rage zafin da mutane za su ji.
To amma yanzu da yake shi shugaba Tinubu ya cire wannan tallafin mai, amma kuma ya bullo da wasu shirye-shirye da za su taimaka wajen rage raɗaɗi. Kana ga wannan shirye-shiryen ba su yi ba?
Ina ku suka yi? An ce za a ba wa mutane a cikin kasafin kuɗin da aka yi, an ce za a ba da mutane biliyan 500 da wani abu za a ba wa kowane ɗan Najeriya. Ba ma kowa ba za a ba wa, za a ba shi Yawa, aka ce za a ba wa kamar 25,000.
masu ƙaramin ƙarfi.
Ina da har yanzu ba wanda ma ya ga ko sisi. Kuma mu a namu tunanin wannan ai ba shi ba ne. Kokari ake yi a tabbatar cewa 'yan Najeriya
kuma su ma'aikata an ce za a ƙara musu 35,000 biyar albashin.
Za a ba su.
Ko an biya su ɗaya, an biya su ɗaya amma.
An biya su ɗaya kuwa?
Eh, an biya su ɗaya.
To mu dai wayansu da yawa ba su gani ba har yanzu dai wayansu ma'aikata Wayansu ba a biya ba.
an biya wasu kenan.
To wayannan kuma duk wayannan ba shi ba ne, domin menene? Kayan masarufin da zaka je ka siya kayan kuɗin nan da su sun riga sun ƙara ninkin ba ninkin akan wannan. Abin da ya kamata a yi ba wai a ɗauki kuɗin gwamnati ba a dinga rarrabawa mutane a ce wai shine kuɗin za su samu ɗan a kwanciyar hankali, ba zai yiwu ba. Masarufin ne ya kamata a nemi inda za a yi a rage kuɗin su. Idan ana biyan ka 10,000 a misali, za ka iya samun abincin kwabo 30 ka ci abinci da kai da iyalinka. Kaga ko naira 10 ya maka amfani. Ka fahimta? To amma a ce an baka naira 10 ba za ka iya ci da iyalinka ba sai ka nemi kuɗin naira 25 ko 28. Kuma sai a zo a ce an rage maka kamar an ba kamar naira 15 a albashi. Ina ta kai?
Amma kuma na ga baba nan gwamnati ta ce matatan mai na Port Harcourt ta fara aiki. Wannan ba rawan gani ba ne?
To ni dama da na gani an ce akwai kashi uku ne a shahin inda ake yin wannan gyaran bututun man. Na farko akwai wanda za a gyara kamar karafunan da ake amfani da su da suke sarrafa ita man bututun man. Dan nan kuma akwai wani fanni da yake za a ɗauko man kansa sannan a zo a sarrafa shi, sannan a zo a tabbatar cewa man ma za ta iya kaiwa gurin da ake buƙatar ta. Kaga guda uku ne. To wai a yanzu abin da ake ce mana an yi, mu a namu tunanin shine wai an gama gyaran karafunan da za su sarrafa man. Fahimta? Shine kaga wannan wutan ya fito. To mu dama a tunaninmu ai an kaga wuta na fitowa a sama, ma'ana shine cewar an fara sarrafa man kenan. To ashe wannan dai kuma ana wata bogi ce, ƙarya ce da suka saba yi wa mutane. Yanzu inda ka je yanzu na ita Port Harcourt ɗin ba za ka samu wani ko ɗis, ba za ka samu wanda aka fito da ita man.
Amma wani zai ce ai mai hawa saman ya taka leda ya rage hanya.
Eh to da yake gwamnatin ta saba da ƙaryace ƙaryace, zai zama na cewar yanzu nan za mu yi wannan watanni kafin ma mu ga ɗas a ƙasa. To an ce maybe an fara, ai ba wai cewa an fara ba ne, ya kamata masu shiru ne su tabbatar cewa yau gashi su mun ga an fito da man nan zu kowa ya ganta hankalinsa a kwance. To lokacin ya kamata su zo su yi tafi.
Farashi ya fara sauka.
Yawwa, yanzu ne an ce ka san an ce kare bai san ana biki ba shi ya ga kasusuwa a ƙasa. To da yake su gwamnatin sun saba yin ƙarya da ƙaryace ƙaryace jan hankalin mutane, su yi musu ƙarya don su yaudare su. To shi ne wannan mu a namu tunanin gaskiya wannan yaudara ce.
To amma doctor, idan muka zo batun alakar Najeriya, wato manufofin Najeriya kan ƙasashen waje.
Na'am.
A baya bayan an yi ta kai komo dangane da batun juyin mulkin nan da ya faru a Nijar.
Na'am.
A ku ya kuke ganin yadda gwamnati ta tafiyar da wani abin da ya faru?
Eh to a namu tunanin ita gwamnatinmu tana ƙoƙari ne ta tabbatar cewa lalle kan mutanen Najeriya ne suka zaɓe ta. Tana nan tana fama da wannan legitimacy issue din cewa mu ne lalle. To kaga wannan shi yasa ai juyin mulki ana yin ta ne saboda idan mutane suka ga cewa ba a musu adalci ba akan gwamnati. Shi yasa ita wataƙila sojoji suke shigowa suke yin mulki, juyin mulki. A misali a Niger da Mali da wayansu Burkina Faso, ai Faransa ne ake duba cewa sun ta yi kaka gida akan gaba ɗaya kuɗin shiga cikin ita ƙasar nan, kuma mutane ba su jin daɗin gwamnatin nan. Wannan tabbas haka yake. To da suka zo aka zo aka juyin mulkin shi aka cewa mutanen ma kansu amma sun fito suna ma jin daɗi cewa an wannan juyin mulki. To she mu kanmu a Najeriya muna da namu matsalolin da yake a cikin gida. To she muke cewa ai za mu je mu same su har ma mu kai musu dakarun mu za su je su kwato wannan yancin demokradiyya da aka a wancan
A wani ECOWAS ne ba Najeriya ba?
A to ai shugabancin ECOWAS ɗin wace ce? Ita Najeriya ce. In kana neman ECOWAS ɗin gaba ɗaya ta mu ne 'yan Najeriya.
Ba na manta kwanakin baya na taɓa tattaunawa da Da Dr. Abdul Fattah Musa.
Na'am.
Kwamishina ne na harkokin siyasa da tsaro na ECOWAS ɗin.
Na'am.
Yake gaya mana cewar 'yan Najeriya suna ɗaukan abin kamar Tinubu ne ke wannan abin, ba shugaba Tinubu ke wannan abin ba, ƙungiyar ECOWAS ne take yi. Sai dai kila kuna ganin yadda shi Tinubu ya zaƙe akan abin ne, maganar ne mai
To ka san abin da ke bani mamaki da 'yan Najeriya, ko da yake idan kana fashin baki sai ka yi ta daidai gwagwado, ka ƙoƙari ka tabbatar cewa abin da ka faɗa daidai ne ga abin da yake faruwa. To amma a Najeriya idan masu fashin baki suna magana, sai su ɗauki saboda don su daɗaɗa wanda yake shugabancin ƙasar Najeriya, don su daɗaɗa mai rai, su dinga kamar suna gyara maganganun don ya tabbatar cewa abubuwan daidai ne da abin da shi shugaban ƙasa yake so. Tsakani da Allah, idan kana so ka taimaka wa mutane, kana so ka yi adalci, kana so ka yi abin da ya kamata, ai ba wai sai ka jira ka ce wani irin ko ECOWAS fakewa ake yi ƙarƙashin ECOWAS. Shi kansa yana da niyyar yin wannan ne dama. In bai da shi da ya fito ya ce ai ni ne shugaba, amma abin da ya kamata a yi, mu nemi me yake zamun mutanen nan ne tukuna, falle ma mu ce za mu musu haka, tunda ai mutanen mu ne kusa da mu suke. To idan bai hakan nan ba, in ya fito ya furta magana, to ya nuna cewa shi bai ma san abin da yake yi ba. Na farko bai kamata ya furta maganan ba a ce wai cewa shi ya ce hakan nan, ko idan ma ECOWAS ne suka tura shi. Sai ka ba wa mutane bayani cewa a'a, ba za mu yi hakan nan ba, ga abin da yasa za mu yi hakan nan, ga abin da yasa ga abin da yasa ya kamata a hakan nan. Sai ka mutane bayani, kaga mutane su fahimta. Amma muddin kurin ka faɗa kamar inda aka faɗa maganan rage kuɗin man nan ne da ake na palliative ɗin nan ko kuma na subsidy ɗin nan na ta man nan, kurin faɗa ya kwatsam kamar ya tunan cewa zai taimaka maka.
Tunda ba ma cikin jawabin.
Babu ma tunani kan maka haka.
Kuma wannan bayanin kamar na gama ba cikin jawabin da aka rubuta masa.
Ina ba a cikin, wai shine kamar ya riga yawa mutane kamar a me yasa ne kalangu mai zaki ne na Mamman Shata ɗin nan. To kuma da zo yayi sai ya zo mai alaƙaƙai.
Tun daga wannan rana kuma har yanzu ana cikin.
Har gobe. Yanzu ma cewa aka yi ita bankin duniya cewa take wai ai a ƙara kuɗin man ya kai 700 da wani abu. Idan aka ƙara 700 ya kai wani abu, to lokacin da wata za mu fara samun ɗan sahi, ɗan irin kurkurin ɗan sauƙi zafi da muke samu a cikin kuma zai ba.
To kana ga doctor, me yasa bankin duniya suke irin wannan shiga?
Dama can sun saba shaƙe mu ai. In ka tunani a lokacin da aka yi lokacin Janar Muhammadu Babangida, ai sun kawo mana wannan shirin da ake kira SAP. SAP na daga kawo mana cewa mu rage kuɗin naira, ƙarfin kuɗin naira don a samu. Har yanzu naira nan a rushe take. Yau ana sai da dala 1,021 da 200 wani abu.
Da 200. Yau ɗin nan.
A lokacin kuma mu 'yan Najeriya naira ta fi ƙarfin, ta fi dala ƙarfi. Ta fi ma kusan pound ma ƙarfi a lokacin.
To amma na ga mataimakin shugaban ƙasa a baya bayan nan yana bai wa 'yan Najeriya haƙuri cewar a yi haƙuri, daman duk wani daɗi yakan zo da irin nasu wahalhalun, amma 'yan Najeriya kwanan nan za su sha jarmiya.
To wannan
Kana ga jarmiyan nan ba za a ɗan haƙura ga a ba su a ga kamun ludayin su ba?
Alhamdulillah, ka san idan ya zama cewar mutane suna ta yaudarar mutane tun da daɗewa. Abu ɗaya za ka wa 'yan Najeriya su ga cewar da gaske kake yi. Misali, ka ɗauko kuɗin jama'a, ka ce gashi za a yi gyaran hanya a lokaci kaɗan, kuma a lokacin an gama su. Za a yi gyaran asibiti, ka ɗauko mutane kuɗin mutane, mutane Najeriya sun gan su. Za a ɗauki mutane 'yan ma'aikata yara da suka gama makaranta, za a ɗauke su a sa'i guda kan ka gan su. To wa'annan abu uku, ko kuma a maganan a kasafin maganan sahihin saye da saye da sayarwa, ko kuma aikin gona da muka saba yi, a ce za a kawo maka tractor, za a kawo maka tractor kamar 100 a local government guda uku ko huɗu, a gansu a jirgi a ƙasa. To wanda kai wannan ka riga ka ja hankalin 'yan Najeriya. Amma muddin ka ce musu za ka yi kaza, shi shiga cewar ai kazan nan a cikin aljihunka yake da 'yan uwanka ne kurin suke amfani. Ka ce musu za ka yi wannan, ba su gan shi a ƙasa ba. To yanzu shi ne su yadda. A misali yanzu nan yau muna maganan cewar gwamnatin nan da ake maganan jami'an nan da ake a gidansu suke cin jami'an nan.
Ya ce talaka ma za su shiga.
Ina kuka na suke nema a talakokin kuka suke nema da wake sun kasa samu. Masaran nan ta fi kowa, ta fi ƙarfin kowa fa ci a gidansa. To amma su ka je gidansu ka gani me suke sha daga Five Alive, she me sunansa, ɗanɗanon mulkin nan da ake kira a Hollandia da suke sha. Su su daina sha mana, su nemi kunun zaƙi mana in zai gaskiya ne.
To, doctor, yanzu a gwamnatin ta kai kusan fiye da rabin shekara akan karagar mulki. Menene wanda suka yi daidai a wurinku?
To ni dai kan tsakanin da Allah, a ba yaudarar su zan yi ba, gaskiya kamun ludayin su a gurgunci take.
Eh, amma me ka ɗaya ko biyu?
Ina ƙoƙari in nema ne, ai ban ganta ba ne, tsakani da Allah. Ina nema ne in gani, ban ganta ba.
A fiye da shekara ɗayan da aka yi.
Ban ganta ba. A yanzu da yake ina gaskiya tsakanin da Allah ban ganta ba. In kuma ya gani ya gani, in ka faɗa, wallahi tallahi inda na gani zan faɗa. Wallahi kan na nutse, inda na gani wallahi zan faɗa.
Yanzu shekaran jiya na ga shugaban ƙasa ya saboda masu tafi tafiyan Kirsimeti da sauransu an rage kuɗin farashin mota, an rage farashin sufuri na tsakanin gari da gari saboda masu tafiya bukukuwan Kirsimeti da sabon shekara. Wannan ba wata
Yau nake jin ta a rediyon ku wanda ake ce wani mota ne, motoci ne na kan titi ne da mutane suke Wani manyan motoci ne na Na wane ne?
A manyan motoci ne. Luxurious buses ne.
Mutane nawa ne suke a ƙasa a Najeriya? Da zero buses an ce Eze wanta nawa, mutum nawa suke cikin Eze wanta za su tafi ina? A yanzu ma da ake ina jin bayanin kusa cewa mutanen masu ki fitowa domin ba su yadda ba, ba su ma tabbatar cewa da kila zai gaskiya ce.
Da kuma jirgin ƙasa shi kyauta ne manzu.
To ai to wannan jirgin ƙasa da ke nasu ne, jirgin ƙasa nasu ne. She ka je ka ga inda kakatutun mutane za a gurin nan, shi an zo ana faɗa dama mun taɓa yin wannan ko lokacin Muhammadu Buhari ma ya wannan mun ganta.
Ko da ke wasu suna cewa da rabin kuɗin aka rage dan ba a ma samun access a
Ai ka gane ko rashin a ajiye priority yake sa mutane hakan nan. Misali yanzu nan ai ya kamata ne a ce an samu wa mutane hanyar aikin yi da za su samu kuɗi a hannunsu. Abin da muke yi shine muna subsidizing ɗin consumption. Me ya nufi na muna ɗaukan kuɗi muna yin raran gyaran abin da za mu ci wa kanmu ne muke yi, amma ba wai abin da za mu fito da shi daga cikin ƙaƙan ba.
To amma kamar yadda na tambaye ka, a cikin abubuwan da gwamnatin ta yi gaba ɗaya.
Na'am.
Yanzu ba abu ɗaya biyu da zaka ce wannan daidai ne kai ba musu?
Shi ne nake cewa.
To mu ɗauki kasafin kuɗi da aka yi.
Eh.
Menene wanda yake?
To a kasafin kuɗi an ce za mu kashe biliyan triliyan 27. A cikin triliyan 27, triliyan 18 shine za mu samu ranar kuɗin da muka shigo da ita ne ciki. 18. Sai aka ce kuma akwai triliyan 8 da yake za mu je mu biya kuɗin bashishshika ne. Akwai kuma triliyan 9 da yake za mu nemo bashi ne. Kaga rabin ita kanta kasafin kuɗin gaba ɗaya a cikin bashi take. A cikin bashi ne kuɗin.
Bayan kuma bashin da yake kan
ake ke kan za a su ka gani muna ɗaukan bashi ne mu ci kuma mu ci mu cinye. Ba muna ɗaukan bashin ba ne don mu saye mu samu mu gina kanmu mu gina kuma ƙasar mu fito da abin da za mu saida. To abin da muke magana shine idan za mu ɗauki bashi ya zama ɗauki mun baki mun kai shi ne aikin gona, agriculture, mutane za su yi aiki.
Ko masana'antu.
Masana'antu hakan za su yi aiki, matasan mu za su samu aikin yi. To muddin muna samu aikin yi, za mu iya fito da abubuwan da mu muka yi na 'yan Najeriya mu sai da shi ƙasar waje.
Wataƙila ma a samu rara a biya bashin ko?
Kwarai da gaske. To amma mu abin da muke yi shine sai mu ɗauko bashi mu ci mu cinye shi, mu fitar da ba abin da muke fitarwa. Idan ka je airport ɗinmu sai ga ana to da kaya ne da ƙasar waje, amma ba mu fitar da komai.
Yanzu a taƙaice dai yanzu kai kana ganin jirgin nan ba za a sha ba kenan.
A gaskiya jami'an nan za ta wahala.
To amma doctor, da ke a masu magana kan ce wai wanzami bai son jarfa. Kuma kanku a jam'iyyar ku ta Labour Party an ce kuna nan kuna ta fama da rigingimu cikin gida.
Na'am.
Me yake faruwa ne?
A'a, ai dama can idan kana son jam'iyya ko kuma ka samu jam'iyya da take so ta yi tasiri, wa'annan 'yan adawa kai na Allah ba su san Najeriya su fito su sha wannan jam'iyyar. Saboda haka duk wani inda za a fito da za a aikin gaskiya shi su nema su dakushe ta. Ai ba mu da matsalar ko ɗaya a cikin jam'iyyar mu. Sai daga baya wayansu tsiratsuru suka fito suka ce wai ana tuhuman shi shugaban jam'iyyar cewar ya yi amindana da kuɗi da kuma forgery. Ko? To idan maganar forgery ne aka ce wai tsaya a gefe ɗaya don a yi bincike. Ai ba cewa aka yi shi shugaban jam'iyyar an canja shi ba. Shi suka fasa ofis ɗin jam'iyyar, suka je suka zauna suka ce wai su ne suke shugabancin jam'iyyar. Kaga magana biyu ce daban. Idan tuhuman shugaba ake yi, sai a bar 'yan sanda da wane ne sai aikin su. In sun gama bincike, sannan mu san mu a cikin gida sai mu san inda za mu canja. To amma mu abin da tunanin cewa mun san wayannan jam'iyyar ne su ne suke neman inda za su gurgurta jam'iyyar.
To amma wasu na cewa idan har ku ya ku ya ku a jam'iyyar Labour Party kun kasa fahimtar juna ku abin da ya kamata, ina kuma ga kun karɓi ƙasa?
Na'am. Ai ka san siyasa ce. Saboda za mu yi abin da ya kamata shi yasa muka riƙe gidan gam.
Muka hana irin wayannan mutane da za su zo su kawo matsala a cikin jam'iyyar.
To yanzu me ake ciki akan wannan rigima naku?
A'a, dama ai babu wani rigima.
Yanzu ya ƙare?
A yanzu da muke a mu da mu sanin tsohon ba mu da matsala. Su ne dai suke da matsala da ke har yanzu ƙoƙari suke yi su gugu daga mu kuma muna nan.
Su suwa kenan?
A wayanda suke ƙoƙarin cin su a jam'iyyar APC mana. Su ne muke a su ne muke makarkashi, su ne suke makarkashi mana.
Su ne suke muku To, Ran da muka gayyato su za a same da martani.
kuma Allah ba zai ba su sa'a. Eh, ya ku ba su, za su faɗa muku. To domin mene zan baka, zan yi misali, shugaban shi Attorney General Fagbemi kenan ko, shi ne zan musu lauyan su a kotu, shi ne shugaban lauyan su. Ka je ka bincika gani, Fagbemi shi ne a gaba a lokacin da suke fafutukar cewar su ne suke shugabancin jam'iyyar Labour.
Na'am.
To ya ko aka ga daga ƙasar haka cewa akwai hannunsa a ciki.
Ya, amma shi lauya ai na kowa ne ai.
A'a, to ai lawyer a lokacin muna kotu fa yana cikin wanda suke zuwa kotun fa, yana cikin wanda suke gaba a gaba a kotun.
Ai shi lauya ne mai zaman kansa.
To a lawyer mai zaman kansa, idan shi kaɗai ne lawyer, su wayannan fa mun san su fa, ina ce da kuma za su ɗauki SAN? Ka san nawa ake ɗaukar SAN? Miliyoyi ne ba ake ɗaukar SAN fa da shi fa. Ina ka samu miliyoyin da za su ɗauki SAN?
Kana ga kamar an turo
A ƙwarai da gaske, shi yasa muke mun hasashen ai.
Na'am. To yanzu kuma bari mu dan duba ku a matsayin ku na jami'ar adawa, ta wace fuska kuke kallon abubuwan da ke faruwa a jihar Rivers?
To, yana cikin gurɓatacciyar hanyoyin siyasa da ake, gurɓatacciyar hanya da ake yi a gurɓata ita siyasan gaba ɗaya a Najeriya. A misali, yanzu nan komai ya koma hannun kotu. A cikin tsarin kundin mulki da kuma tsarin tafiyan ita zaɓe da ake kiransa Electoral Act, ya ce idan ka bar kujerarka, to kujerar nan in dai ba akwai wani rigima ba da ya shafi jam'iyyarka da kuke da ita, za ka bar kujerar nan ne, sannan shi a yi mata gangami a kasuwar wanda su zaɓe, su zaɓi wani zai sake.
Sabbin 'yan
Yawwa, domin menene ba za ka ɗauki a kasuwar wannan ba da ka saida wa mutane ka kawo ka ce wai idan aka saida muku kuma
Amma su 'yan majalisa ai sun bar jami'ar saboda sun ce akwai rigima a cikin siyasar jihar tasu.
Wa ya faɗa mun na makaranta? Babu wani.
Tsakanin tsohon gwamna da sabon gwamna.
So a'a, ai ba jam'iyya ba kenan ai. Tsakanin su ne wannan.
Mutane ne wannan.
Mutane ne wannan, amma jam'iyya kanta ba ta da wani matsala. E kaji PDP tana wani matsala a jami'a a jihar Riba? Babu matsala. Su saboda haka kurin wa'annan sa'in sa'in daga cikin gwamna ne da tsohon gwamna.
To amma na ga shugaban kasa Bola Tinubu ya yi sulhu, kuma an ce ɗaya daga cikin sharuɗan da aka ginda shine su 'yan majalisun za su koma kujerunsu, kwamishiyoyin da suka bar mulki suka yi resign su ma su koma, cewa ba za a taɓa duk wani abin da yake wani structure da yake a ƙasa ba. Ka ga wannan kamar ya kamata a ce kun yi maraba da wannan saboda zai kawo
Mai riƙe kujerar shugaban kasa a yanzu ba sulhu ya ba, ya ba da oda ne. Kuma a demokradiyya ba a ba da oda.
Sai dai mulkin soja.
Tabbas. Musu magana yi wai cewa ma aka yi ya shigo ne da takardar a rubuce.
Shi shugaban kasa.
Eh, ya shigo da ita, ya zo ya karanta, ya ba su sa hannu. Demokradiyya ba ta gaji wannan ba sam sam. Kuma cewa yi cewa wai kun taba jin cewa mutane su zo kan mutum ka yafi ƴaƴa su zo kuma su zo sun zo gidanka suna son gidanka kuma ka kore su? Ai ba zai yiwu ba. Saboda haka ya karɓi watan wayannan ƴan majalisu 27 da suka ce sun zo ma APC kenan. To in dai haka ne, ba ya kamata a ce tsakanin da Allah a wannan kujerar nasu a tabbatar cewar an soke ta, sai a sake zaɓe idan akwai gaskiya.
To ku a matsayin ku na 'yan adawa me za ku yi akan wannan?
A abin da muke cewa shine ai ta hukumar zaɓe ya kamata ne shi ai inda nace maka kenan cewa ana amfani da ƙarfin kotu a danne wa mutane hakkinsu. Yanzu kotun ta ce wai yanzu kan ita hukumar zaɓe ta tabbata ta yi wani zaɓe a gurin. Kar kuma shi shugaban majalisan ya fito ya ce wa'annan kujerun an buɗe su, an bar su a buɗe wanda yake neman kujeran. Kaga abu biyu kenan. To wannan ya nuna cewar ita kotun bata san ma abin da take yi ba. Ta ƙara gurɓata mana siyasar Najeriya gaba ɗaya. Maimakon ya kamata cewa to kun riga kun bar kujerar ku, she ita hukumar zaɓe ku je ku yi gangami a fito da sabon wanda za su zo su zaɓe kurin a zaɓen wanda ake so.
Wato yanzu a irin wannan a bayanin da kai na fahimce ka kamar kotuna suna da ɗaya daga cikin matsalolin Najeriya kenan.
Kwarai da gaske. Yanzu nan kotunan mai yanzu nan she kaga sun faɗi wannan daban, gobe a faɗi wannan daban, abin da yake a cikin tsarin kundin mulkin zaɓe ba amfani da ita. To wannan ina gurɓata mana demokradiyya gaba ɗayanta.
Amma Dr. Yunusa Tanko, idan muka duba A baya bayan nan an ce kaman kun ɗauko wani yunƙuri na yin ƙawance da sauran jam'iyyu domin ganin halin da ƙasa take ciki. Gaskiya ne maganar?
Mun daɗe ma muna yin haka. In ka lura ai kafin ma a yi wannan zaɓen na 2023 muka so mu wani haɗaka da ake kiranta Rainbow Coalition under ɗin National Consultative Front. To da muka zo mun samu jam'iyya guda kamar guda biyar. Ka san ita haɗaka tana da fanni guda biyu ne: akwai wanda ake kiranta merger, akwai wanda ake kiranta alliance. Alliance shine za ku zauna gaba ɗanku ku yadda ku yi ƙarfi da ƙarfi, ku haɗa ƙarfi da ƙarfe, kuma kowa na sunansa, har yanzu za ku na tafiya tare. Ita kuma merger abin da ake kiranta shine za ku ɗungurungun, za ku shiga cikin juna gaba ɗaya, ku sabo sabuwar jam'iyya, ku buga mata suna, ku buga mata logo, ku zama cewa to a gurin da a wannan gurin muke ba mu yadda mu ƙara gama shirin namu ba har lokaci ya ƙure mana. To yanzu abin da ake magana cewa ya kamata mu zauna mu yadda da juna, ya za mu yi wannan haɗaka, yalla merger ce ko kuma alliance. To na ga bakabanta akan alliance.
Amma yanzu kana ganin akwai yiwuwan kafin shekara ta 2027 a samu wannan ƙawancen?
Eh, to zai iya yiwuwa, domin menene, kowa ne abin ruwan dare ga magari ya riga ya duki kowa.
Idan abin da zaki ma wani tambaya, na ga ƙwararru a sha'anin siyasa suna cewa babu yadda za a yi Atiku Abubakar ya janye wa ko Peter Obi ko Kwankwaso. Sannan shi ma Peter Obi naku ana ganin bayan da za a ya janye wa Atiku ko Kwankwason, sannan shi ma Kwankwason ana ganin cewar kamar ba zai janye wani ba. Idan yayin da kuma kowa ce shi shine, ana ganin kamar a ƙarshe za a yi a haihuwar guzma ne, kwance kwance.
Na'am. To zai iya yiwuwa haka, shi yasa ganin ce na fi ganin ta akan alliance, a haɗa ƙarfi da ƙarfi. Domin menene, wayannan manyan mutane in ba dai sun kai zuciyarsu nesa ba, gaskiya za a ɗan samu matsala tsakanin da Allah, domin kowa yana ganin kamar shi ne zai iya. To a nan tunanin na a Labour muna ganin kamar ai mun fito da matashi ne wanda mutane kuma matasa suke son sa, kuma ya riga ya fice tsakanin da Allah. To a yanzu da muke ganin cewa wayannan manyan manyan mutanen namu da muke da su tabbas ma suna da ƙarfi, su goya mai baya don mu samu zaman lafiya a Najeriya, su goya mai baya don mu samu mu tafiya bai ɗaya. To amma idan bai yiwu ba hakan nan.
Saboda kafin ka ci gaba, ai kamar shi ɗan takarar ku da kake ci a gama shi baya, wasu suna cewar ya yi ƙaurin suna musamman a wasu ɓangarori na ƙasan akan batun ƙabila da yanki da kuma addini. Wasu na ganin kamar ma ɗan takara ne na IPOB masu raba Najeriya, wasu kuma suna cewa kamar ɗan takara ne na ƙungiyar CAN haka da sauransu. Yanzu kai matsayin ka na kakakin yaƙi neman zaɓensa, ɗan yi mana bayani me gaskiyar abu a
To kaga inda yake tsakanin da Allah, duk wannan shine ƙarece-ƙarecen da ake saidawa 'yan uwanmu na arewa dan a raba kanmu. A siyasance in ka lura da aikin da Peter Obi a Anambra, in ka kama ƙauren mutanen, to shi da ka ce injiniya Musa Rabiu Musa Kwankwaso shi ma ya yi ƙoƙari sosai. Amma Peter Obi tsakani da Allah in ka je ƙasar Anambra a lokacin.
A ba maganar aiki a ƙasa ba. Waɗannan zarge-zargen da ake cewa kamar
A ƙarya ce ai. Ai shine ai na farko shine maganar ko wani ganin IPOB. Lokacin da yake gwamna, mutanen IPOB ɗin nan ya kama su, an gurbatar da su a gaban kotu, ba ma a misali a cewa su 'yan IPOB ba ne. Duk wani wanda ya mundana abin da bai kamata ba ko ya kashe wani, Peter Obi yana sa ne a kama shi. Kuma ka san abin da ke ban abin da ke daɗa min rai, 'yan uwanmu 'yan arewa su ne commissioner of police and all lokacin da yake gwamna. Kuma ka tabbat ka je ka tambaya ka je babu barawo da aka kama guda ɗaya da ya armed robbery a lokacin da Peter Obi yake gwamna.
To amma ya za idan muka duba sakamakon zaɓen da aka yi shugaban ƙasa.
Kuma Na'am.
Ai an ga kaman wani addini da wani ɓangare suka karkata wurin bashi ƙuri'a.
A'a, tsakanin da Allah, bari mu duba mu gani.
wannan ba zai ƙarfafa san da
Ai mu ma shi yasa wani lokaci idan mu ma muka yi laifi ba mu ganin laifin mu, sai mu gani kamar cewa duk abin da muka yi a Hausawa ko kuma a 'yan arewacin Najeriya daidai ne. Ka tuna fa lokacin da aka yi hanyar maganar Buhari, kowane masallaci babu yadda kowane masallaci kai mutane ma za su kafirta ka idan baka yi Buhari ba. Haka ne? Ba wanda ya ce musu, ba wanda ya ce musu ufa. Tsaya tukuna mana, ba wanda ya ce musu ufa. To yanzu
su a lokacin ana ganin nagartansa ne, ana ganin baya cin hanci da rashawa, baya cin hanci da rashawa, gashi no nonsense, ana ganin kaman nagartansa ake duba ba addinin.
To ka manta ne cewa shi Peter Obi akan tebur din a ɗakin gwamnati ma kurin tebur mutum huɗu ne. In ka zo irin wannan da ake zuwa cin abinci a gidan gwamnati a Kano ko a Jigawa, ya ce musu, "Ah, cin abincin nan fa mutanen nan kuɗin gwamnati ne fa, ba kuɗin mutum ba ne aka bani. Saboda haka amana ce aka bani."
Har ma ya bakin suna a cikin mutane su. Kaga idan adalci ne, ya nuna ta ninkin ba ninkin akan kuɗin da mutane suka bashi ne na gwamnatin ƙasar. To duk wayannan abubuwa ana sai da shi ne dan a jawo mai bakin suna dan ka a zaɓe shi. Ba wai cewar Peter Obi Kirista ne ƙwarai da gaske, sahihi Kirista ne, amma bai da wannan hali da ake tunanin cewar wai kila ko irin IPOB ɗin nan. Ka tambayi yan IPOB inda ma suna lokacin ma su ce cikin wannan number one ɗin enemy ɗin su Peter Obi ne.
Na'am. Wato dai an mar bakin fenti ne.
Kwarai da gaske, wannan tabbas haka yake. Maganar masallatai da wane ne, ka je ka tambayi mutanen da suke masallatai ɗan uwanmu. A lokacin ma da aka ce waya yan arewa nan ba wane ne, ƙarya ce. Wanda yawan yan arewa nan ba shine Rochas Okorocha na APC. Ku je ku tambaya ku ji. Ni ba na fito ba ne ina maganar Peter Obi saboda wakila ko iya ko wani abin da zan ci. Wani zan ce maka ai abinci yake nema. Allah ya tuba kafin duk wanda ya san ya san cewa mu dai mun tsaya ne gwagwarmaya don mu tabbatar mun ƙwace wa Najeriya yanci. Kuma wanda suka fi jimuwa su ne yan arewan Najeriya. Mu muka fi ci cutuwa. A yau in ka duba inda aka yi haɗa ɗan arewa da ɗan kudu ba. Kullum ana mai ƙarya ne. Almajirai akan titi duru kamar fara suna bara. Ƴan uwanmu su ne akan titi a Lagos suna bara. Ka je gani. Ka taɓa ganin iyamuri a arewa yana bara? Ba ka taɓa ganin iyamuri ba yana bara akan titi. Sai dai ka ce mai yana sai da wani gurbatattun abubuwa. To wannan ma in ka kama shi ka riƙe shi, zai faɗa maka neman kuɗi yake yi. In ya kuma daidai, in bai daidai ba za a kama shi ka riƙe shi. To amma mu namu a wulaƙance suke. Kuma shugabanninmu suna ji suna Kuma mu gyara muke so mu yi.
Kuma kuna son ku gyara ne. To Allah kawo gyara. Masu kallo da sauraron mu duka duka, da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri na Kukan Kurciya. A madadin bakon namu, wato Dr. Yunusa Tanko, kakakin majalisar yaƙin neman zaɓe na ɗan takarar shugaban ƙasa na Labour Party, kuma ɗan gwagwarmaya wanda shi ma a baya takarar shugaban ƙasa, da kuma sauran abokan aiki da suka taimaka min wurin kawo wannan shirin, sunana Hassan Maina Kaina ke sallama da ku sai mako mai zuwa idan Allah ya kai mu kwaji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin nan, assalamu alaikum.
Jama'a, assalamu alaikum.